الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana yayi kuma da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau dai muna Lahadi ne 29 ga watan Bulkada na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 18 ga watan Yuni na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalim OON, babban malami a tsangirar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. A yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku da kuka aiko, inda malam tambaya ta farko ta zo daga wanda yake cewa menene matsayin sallar mutanen da ke yin ta bisa kan kujera ko kuma a zaune, amma ba sa yin sujada da goshi sai dai su yi ima'i, kuma da kafarsu suke zuwa masallacin?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. An uwa masu kallo da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ka'ida duk mutumin da ba zai iya sallah a tsaye ba, wato ba zai iya yin sallah a tsaye ba, an ba shi dama ya yi sallah a zaune, ba zai yi sallah a zaune ba, ya yi sallah a kishingiɗe, kamar da ya zo cikin hadisin Imran ibn Husayn: salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan wa in lam tastati fa ala jamb. A ce ka yi sallar ka a tsaye idan ba za ka iya ba ka yi a zaune, idan ba za ka iya ba ka yi a kishingiɗe. Saboda ka duk sanda mutum ya zanto ba zai iya tsayuwa ba, to shikenan sai ya je zuwa ga zama, zaman ma ba zai yi ba sai a kwance, shikenan sai ya sallah a kwance. Wato wannan tsayuwar wadda rukuni ce daga cikin rukunan sallah ta faɗi da kansa. Duk wani rukuni daga cikin rukunan sallah idan mutum ba zai iya yin sa ba, to wannan rukunin ya faɗi daga kansa. Sauran kuma rukunin da zai iya yi dole ya yi su. Daga cikin rukunan sallah akwai tsayuwa, akwai ruku, akwai sujjada, waɗanda duka rukunan sallah ne, ba za ta yi sallah ba su ba. Idan mutum ba zai iya tsayuwa ba amma zai iya ku'u, zai iya sujjada, to sai ya zauna. In ya tashi, wato in aka tashi za a yi ruku'u sai ya ruku'u, in aka je sujjada ya yi sujjada, in aka zo tsayuwa sai ya zauna. Kaga zai iya yin ruku'u, zai iya sujjada, tsayuwa ce ba zai iya ba. To ruku'u da sujjada ba za su faɗi da kansa ba dan ba zai iya tsayuwa ba, dole sai ya yi su. In kuma bai yi su to baya da sallah. Haka nan in ya zanto ba zai iya yin ruku'u, bai iya tsayuwa, ba zai iya ruku'u ba, amma zai iya sujjada. Shi ruku'u ne da tsayuwa ba zai iya ba, to shikenan sai ya yi sai ya yi zaune lokacin da ake tsaye, shi sai ya zauna. Sannan aka tashi ruku'u ya yi shi da a zaune ta hanyar ima'i, ta hanyar nuni da jikinsa. Amma aka zo sujjada sai ya sujjada kuma a ƙasa, ya sanya gwiwoyinsa da goshinsa da hancinsa a ƙasa da hannayensa. To kaga rukunai guda biyu da ba zai iya ba su suka faɗi da kansa, amma rukunin sujjada zai iya yin ta, to dole sai ya yi ta. In ya zanto ba zai iya ruku, ba zai iya tsayuwa, ba zai iya ruku, ba zai iya sujjada ba, waɗannan duk rukunan ukun ba zai iya ba, to wannan shi sai ya zauna, sai ya yi ima'i, wato ya yi nuni da jikinsa ko da kansa, ya sanya ruku'unsa, wato sujjadarsa tafi yin ƙasa akan ruku'unsa, wato zai nuni da kansa, amma in ya zo sujjada sai ya fi yin ƙasa da kansa fiye da yadda yake ruku'u. Saboda waɗannan duka rukunan guda uku ba za su yiwu ba a wajensa, to sai su faɗi da kansa. Allah cewa fattaqullaha mastata'tu, ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon iyawarku. Abinda duk ya fita daga ikon mutum to ba zai abin nan ba za a buƙace shi ba, za a neme shi da shi ba.
Don haka dan mutum ya zo da kafafuwansa, ya tako da gida ya zo a kafarsa, ba shi yake nuna cewa zai iya jure tsayuwa ba. Tsayuwa wani lokaci ta fi tafiya wahala. Za ka ga wani zai daɗe yana tafiya amma ba zai iya daɗewa yana tsayuwa ba. Sau haka zai iya takowa, wataƙila kuma wajen takowa ma wataƙila dogara sanda ke ko wani abu, ba wai ƙafafuwansa a miƙe ke zuwa ba. To ƙaddara ma a miƙe ke zuwa, ta yiwu ya zanto yana da larura ba ya iya tsayuwar. Na kakka lissafa ya zo da ƙafa da mai zauna, amma kuma in yana iya ruku'u, yana iya sujjada, amma ya yi duka a zaune, to bai da sallah. Ya bar rukunan da zai iya yin su bai yi su ba a sallarsa. Saboda ya kamata a kiyaye wannan. Wasu zaka ga ba wai ba za su iya ruku'u ba ne, ba wai ba za su iya sujjada ba ne, tsayuwar ce take wahalar su, to gaba ɗaya sai su zauna a kan kujera. Wanda duk yayi wannan to ba shi da sallah. Saboda ka a sani rukunin da ba za ka iya yin shi ba shine ya faɗi daga kanka. Wanda za ka iya yin shi dole ka yi shi. Wanda ba za ka iya yin shi ba ya faɗi daga kanka, amma wanda za ka iya yin shi in ba ka yi ba ba ka da sallah.
To sai wannan tambayar shi kuma yake ce malam, mace ce take da ciki, to kuma tun farkon samun cikin nata take addu'ar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun take yi har zuwa ƙarshe. To shi take tambayar da Allah malam, wannan addu'ar ta ƙunshi komai da komai, ba sai ta lissafo dukkanin alkhairan da take so ga ɗan nata ba?
Eh, in ka ce rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun, abinda kake nufi qurrata a'yun abinda zai faranta rai. Allah ka ba mu abinda zai faranta mana rai daga matanmu da 'ya'yanmu, ma'ana ka nuna mana abinda za mu yi farin ciki ga ganinsa a tattare da matanmu da 'ya'yanmu. Kaga wani ayi ya ƙunshi dukkan wani alkhairi, tunda duk abinda zai zama mai faranta rai ne alkhairi ne, kuma ka roƙe shi, Allah ka yi mana, ka ba mu abin da zai faranta mana rai. Saboda ka bana jin an bar wani abu wanda bai shiga ba ciki. Addu'a ce da Alƙur'ani ya zo da ita, kuma an san yadda salon Alƙur'ani yake, salo ne wanda yake tattare da ma'anoni masu ɗimbin yawa, kamar faɗar Allah rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga addu'a ce amma ta ƙunshi alkhairi na duniya duka, ta ƙunshi alkhairi na lahira gaba ɗaya. Saboda haka in tana faɗar wannan, abu shakka ta roƙi abubuwa da dama a ƙarƙashin addu'arta.
To ne kuma take cewa malam, shin ya halatta uwa ta riƙa sanya wa jaririn da ke cikin ta karatun Alƙur'ani? Idan ya halatta, wace sura ya fi kamata da kuma dacewa?
To da wace manufa? Shi yana ciki kan bai ma san me ake ba, bai zo duniya ba. Sai mutum ya zo duniya ne ma taklifi yake abin nan yake da alaka da rayuwa ta duniya. Shi yasa jariri in ya mutu a ciki ko suna ba a yi masa, ba a masa raɗin suna, a masa yanka. Amma in ya zo duniya ya yi kuka sannan daga baya mutu, to ya zo da rai, ya cancanci a yi masa suna, a sa masa suna, kuma a yi masa sallah. Saboda me? Saboda ya zo da rai. In gado ne ya cancanci a yi rabon gado da shi, duk da ya mutu daga baya. Amma dai in ya riga an mahaifinsa ya rasu, shi yana ciki, ya zo duniya sai ya kuka da ya faɗo, to shikenan aka tashi rabon gado har da shi za a raba. In ya so gadonsa kuma magadansa su kuma su ci. Saboda haka in bai zo ba yana ciki, wannan ba a izina da shi, ba a izina da shi. Shi yasa akan iya barar da cikin mace idan aka kula cewa cikin zai zama barazana a rayuwarta, ga rayuwarta. Mace ce ta yi ciki, watakila ya kai wata 7 ko ya kai wata 8 ma, ya shiga ma wata haihuwa, amma sai wani abu ya zo ya gitto, aka ga in ta haifi ɗan nan za ta abin nan, kuma ba hanyar da za a bi sai hanyar ɓarar da shi. To a ɓarar da shi don ta rayuwarta muhakkaka ce, tabbas ga ta nan da rai, ba a shakka rayayya ce, amma shi ba a san da wani zai zo da rai ba, zai zo da rai ba, duk ba a sani ba. Zai zo ya rayu ko kuma da ya zo ma komawa zai, ba a sani ba. Saboda ba za a bar rayuwar da take muhakkaka da kuma rayuwar da take mauhuma ba ko mutawahama, wacce zatanta ake ba tabbata ba. To kaga wanda yake ciki hukuncinsa daban da wanda ya zo waje. To ta yaya za ka sa masa karatun Qur'ani ya ji ne ko ya wa'azantu ko kuma menene? Ba dai wata hikima yin haka. Kuma albarka ce ake so kai za ka riƙa karanta Alqur'ani da kanka, ke za ki karanta Alqur'ani kina addu'o'i, Allah ya ɗan cikin ki albarka. Amma ba yake kunna masa Alqur'ani ki je ki ci gaba da harkar ki ba, ki ce ai Alqur'ani yana ratsa cikin ki yana taba shi. Duk wani zato ne na mutane, ai yana ciki to Qur'anin ma yana zuwa cikin sa. Allah ya ce Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
Allah ne yake fito da ku daga cikunan iyayenku ba ku san komai ba. Wanda ce an fito da shi ma bai san komai ba, to bari kuma yana cikin ciki. Sai ka ke ce mai karanta Qur'anin, in kin karanta Qur'ani ki yi addu'a kamar yadda wacce mai tambaya ta bayar ce tana cewa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Da ke ma haka zaki karanta Qur'ani ki addu'a, Allah ka sa abin da zan haifa ya zama mai albarka, Allah subhanahu wataala ka sanya ya zama to mai amfani da zai amfanar da iyayensa, ya amfanar da al'ummarsa, wanda zai zama kaza kaza. Ki ta masa addu'a bayan karanta Qur'ani, wannan shine yafi. Amma ba ki danna Qur'ani ba, ki je ki ci gaba da harkokinki a kicin ki ce karatun Qur'ani yana zuwa cikin ki, wannan shirme ne.
To nan take cewa aure za ta yi a gidansu, kuma kafin a bada auren kowa zai kawo shaidar lafiyarsa da kuma gwajin nan na genotype. To ta ce an samu akasi, dukansu su biyan da wanda za ta aura suna da wannan AS kenan, wanda yake nuna cewar za su iya haifar sikila. Take cewa duk da wani ɗin sai Allah ya nufa, amma kuma su a danginsu akwai masu cutukan sikila ɗin kuma suna shan wahala sosai. To yanzu zamani ya zo ana iya duba tun yaro yana ciki, idan cikin yayi wata 3 za a ɗau jinin mahaifiyar sai a tura a yi wani gwaji. To bayan sati 2 sakamakon yakan fito su faɗi cewar yaron yana ɗauke da cutar ko kuma baya ɗauke da ita. To idan aka ga akwai, ma'auratan sun ga za su haƙura da cikin sai a zubar da shi yana sati 4, kusan wata 3 kenan da rabi kafin a busa masa rai na kwana 120. To shine take cewa da ita da shi wanda za ta aura sun yarda cewar za su yi auren bisa wannan yarjejeniyar. Duk ciki za su riƙa dubawa, idan an nuna yana da shi su zubar. Shi take tambaya malam yaya matsayin wannan yarjejeniyar da suka yi a addini.
To zubar da ciki kafin ya kai kwana 40, zubar da shi kafin ya cika kwana 40, wasu malamai suna cewa babu komai in akwai buƙatar yin haka, in akwai dalilin da zai sa a yi haka. A lokacin da yake ɗigon maniyyi ana aunawa a ga cewa yana ɗauke da wasu cututtuka ko yana ɗauke da wata halitta wacce take zai zama wahala, rayuwarsa za ta yi wahala, ba zai yi rayuwa mai kyau ba da sauransu. To amma wannan ba wai ana magana abu ne da zai zama mutum tsari a rayuwarsa ba. Duk sanda ya ciki ya je auna ya zubar, ya ciki ya auna ya zubar, in ya auna ya ga yayi ya bari, yayi bai masa bai zubar. Wannan ba zai dace ba ko kaɗan. Ba na jin akwai wanda zai yi mutum halaccin wannan, kamar yi wa Allah wani butulci ne. Shi samun ciki ni'ima ce daga Allah. Nawa ne suke neman su samu ciki sun rasa, sun kashe kuɗi, sun kashe kuɗi, sun yi yawo, sun je India, sun je Ingila, sun je Egypt, sun je ina ne, cikin bai samu ba. Wasu sai ana ta maganar ma hanyar ma da ba ta halal ba, a ce za a mahaifa ko wani abu. Kai kuma ko ke kuma Allah subhanahu wataala ya yi ni'imar cikin ya baki, sai ki ce bari shi ki ga wanne iri Allah zai baki, mai lafiya ne ko mara lafiya, in mara lafiya ne ki zubar, in mai lafiya ne ki bari. A nan kama akwai wa Allah subhanahu wataala butulci da bai kamata ba. Kina iya samun wani cikin a ce miki mai lafiyar ne, sai kin haife shi gan shi mara lafiya. Yana iya zuwa da lafiyar, Allah ya jarabe shi da wata cutar. Da Allah na iya yin wannan, ya zo da lafiyarsa komai da komai nashi ba matsala, amma kuma daga baya Allah ya sofa masa wata cutar da zai zama muku nauyi, kullum kuna cikin jigila da shi. Saboda kada a sa Allah cikin wannan jarabawar. A ba ku yi auren nan ba, in kuna ganin ba za ku iya yin rungumar kaddara ba sai ku haƙura, tunda har kun yarda cewa in kun yi auren AAS GAS za ku haifi sikila, to shi kenan sai ku haƙura da auren. Amma ku ce za ku yi aure amma za ku riƙa jaraba ciki, in ya yi muku ku bar shi, sai Allah ya jarrabe ki ma hana ki cikin, ya ga to ya zaki. Saboda Allah ba a yi masa irin wannan. Duk wasu hanyoyi na shi bature da zai zo da wasu abubuwansa na bincike, ba ruwan shi da Allah. Shi yana ganin a rayuwarsa zai yana da dabarun da zai iya kare kansa daga wasu abubuwa, wanda kuma mu a addinance mun yarda cewa komai Allah ya halicce shi da ƙaddararsa. An ce ka ɗauki matakai, amma ba irin wannan da zaka sa Ubangiji subhanahu wataala kan wani sikelin ka ba. Kai kake so ka ce ga irin wanda kake so, wannan ba na son shi, Allah ka sa min shi a mahaifa na je an zubar, ka kuma sa min wani shi ma in je in gwada in ga ce Allah bai min ba in zubar, a wannan ya min aban min. Wannan bai dace ba. Malamai sun yi maganar zubar da ciki na mace Kamar da muka yi magana a tambayar ɗazu, in ya zama zai zama haɗari. Mace ce ta ɗau ciki wataƙila ya wata uku huɗu, sai aka ga cewa in aka bari ta zo haihuwa cikin nan za ta iya rasa ranta. Don haka dole a zubar da cikin don a ƙwaci rayuwarta. Wannan ya halatta. Kaga wani abu ne da ya bujuro, ba wani abu ne da aka mai da shi wata ƙa'ida, aka mai da shi wani style na rayuwa da bambanci. Saboda malamai suka yi magana ne akan yayin da ya zama wata larura ta gitto, sai ake ganin za a ceci rayuwar uwar, ta ci to a zubar da shi. Ko wani abu ya faru aka ga yaron nan zai fito da wata irin halitta, ko ya fito duk a mummurɗe jikinsa a kakkantare, ko ya fito ba wasu gaɓoɓi a jikinsa, rayuwarsa za ta zama cikin wahala, iyayensa cikin wahala, sai a ci to a cire shi. Kaga wani abu ne wanda yake ba wai an mai da shi wata ka'ida ba da za a ce duk ciki a auna shi, ya zo da sayil na sikila a cire shi, babu sayil na sikila a tunaninsu a bar shi zai rayu zai lafiya. Wannan Allah in ya tashi jarraba mutum ba zai ji daɗi ba, sai ya jarrabe ku da abin da za ku gwammace gara sikila. Saboda haka in har kuna jin tsoro, to sai ku haƙura da auren. Kowa Allah sai ba shi wanda ya dace da shi. Ya tafarraqa yughni Allah kullum min sa'atihi. Amma ka ku shiga aure da irin wannan yarjejeniya mara kyau, mummuna, ba ta dace ba. Saboda haka ba na jin ko wani malami da yake tunanin tsayuwa gaban Allah zai ce ku je ku yi aure amma ku riƙa auna abin da kuka samu, kuna zubarwa kuna barin wani, kuna zubarwa don ku kwaci kanku daga wata kaddara ta Ubangiji. Na'am.
To ne ita kuma take cewa malam, a lokacin da mace take gab da haihuwa akwai wani ruwa da ke fara fita daga gabanta, yana iya farawa kwana 2 ko 3, wasu ma kusan sati tana zubar da shi kafin haihuwar. Shi take cewa shin wannan daga wani lokacin ne za ta daina sallah, ko kuwa duk sanda za ta yi sallar sai ta yi wanka, ko kuma tsarki kawai za ta riƙa yi?
Wannan ba zai hana ta sallah ba. Shi jinin haihuwa jini ne kuma yana kasancewa tare da haihuwa ko bayan an haihu ya zo. Wanda shi ne damun nifas. Amma wannan ruwa da yake zuba jikinta ba jini ba ne, aka ba haila ba ce. Malaman Hanafi abin nan Malikiya suna cewa in kafin ta haihu ta yi wasu jini suna cewa na haila ne. Dan su suna ganin mace za ta iya yin haila ko tana ciki, amma su ma ba sa cewa jinin biki ne. To haka jinin biki yana kasancewa ma'al wilada ko ba'da wilada, tare da haihuwa ko kuma bayan haihuwa. To haka wannan ruwa kamar fitsari ne ko haka, duk sanda ya zubo za ta tsarki, za ta yi alwala, sai ta zanto kunci da kamar mai salisul bauli, kamar wanda yake da salisul bauli, kaga duk sallah zai mata alwala, zai tsarki ya alwala. Haka za ta ci gaba da ibada sai lokacin da ta haihu jinin biki ya zo, to lokacin za ta dakatar da ibada.
Wani yake cewa malam shi manomi ne, ya yi kusan shekara 2 yana noma amma kuma baya cire zakka saboda shi yana karatu ne, noman baya isar sa har ya ɗawainiyar karatun makarantar idan ya cire zakkar. Shin malam ana bin sa zakkar ne ko kuwa ta faɗa kansa?
Wannan za ta faɗa kansa in dai har abin da yake nomawa ya kai nisabin zakka. In dai har ya kai nisabin zakka, ya kai sa'i 300. To babu wani hujjar cewa wai yana karatu. An ce mutum yana karatu kai ya fidda zakka? Ka kai noma ka ya kai wannan nisabi. Saboda haka za ka fidda zakka. In baka fitar ba, haƙƙin bayan Allah ne a wuyanka. Saboda haka ko shekara nawa kai ana bin ka wannan haƙƙi, za ka fitar da shi ka ba wa masu shi. Amma maganar cewa kana karatu ba isa ka, wannan ba dalili ba ne. Wannan ɗin kai ka ba wa kanka, ba Allah ne baka ba. In ya ga dama sai ya hana ka wannan ɗin ma, to sai ka yi yaya kuma. Tunda har ya baka sai ka gode wa Allah, ka fitar da haƙƙin Allah. Ya ce fa'atu wa atu haqqahu yawma hasadihi, haƙƙin da yake ciki ka bayar haƙƙin. Tunda har Allah ya baka sai ka kasa bashi. Wato ɗan adam yana da mutunci wani lokaci. Abin nan ba kai kai wa kanka ba, Allah ne ya baka, sai ce to ka cire min kaza ka ba wa ne, sai ka ce ba zai ishe ni ba zan bayar ba. Wannan ba magana ba ce. Haƙƙi ne Allah ce ka cire daga cikin abin da na baka ka ba ma wani, wa mimma razaqnahum. Allah ne ya azurta ka, ba kai kai wa kanka ba. Sai ce ka cire abu kaza, sai ka ce wa Allah ai ni wannan ma ba zai ishe ni ba, da haka ba zan bashi ba. A'a, za ka cire. In so Allah sai albarkaci wannan din da kake ganin ba zai ishe ka ba, sai Allah ya sa masa albarka, ka ga ya maka abin da baka zato.
To sai wani shi yake cewa malam, Tambayarsa ita ce, menene hukuncin wanda ya kai kimanin shekaru 3 yana aiki ga wata gwamnati akan ƙa'idar cewa za a riƙa masa ƙarin girma duk bayan shekara 1 zuwa 2 zuwa mataki na gaba da kuma ƙarin albashi, amma kuma bayan da ya ƙaru wato har da daraja 2 sai ya ci gaba da bashi albashi kaɗan duk da an bashi a rubuce cewa an masa ƙarin girma kan cewar ya wuce wannan matakin shekaru 3 da suka gabata? Ya ce har yanzu malam, idan ya ƙi a yanzu idan ya ƙi zuwa aiki bisa hujjar cewa ita gwamnatin ce ta karya ka'idar da ta ɗauke shi aiki tare da yakinin cewar ba za ta biya shi ariyas na kuɗaɗen da yake bi a baya bayan ta gyara bashin nasa nan gaba, tunda ba shi ne faro ba, yana da laifi akan haka?
Yana da laifi. Ba daidai ba ne don sun yi wani ka'ida na promotion sai ba a yi masa ba sai daina aiki. Wannan ba daidai ba ne, saboda aikin kaɗin nan na gwamnati ba ita gwamnatin kaɗai ce take amfana da shi ba, al'umma ce. Al'umma ce, saboda in ka daina zuwa aikin ba ita gwamnatin ce za ta cutu ba, mutanen da suke amfanuwa da aikin da kake yi ana baka kuɗi a kansa su za su cutu. Idan har ka ga kai abin da ake yi bai maka ba, ai ana resigning, sai ka rubuta resignation ka bayar, ce ka yi ritaya, kai ka bar aikin. So in akwai wasu haƙoƙin ka kuma sai a baka tafi, amma ba ka dinga yi wa aikin zagon ƙasa ba. Kai ba ka yi ba kuma baka je janye jiki wani ya zo yi ba. A ƙa'ida in kuka yi yarjejeniya da mutum kaga ya karya yarjejeniya sai ka bar masa aikinsa, shi kuma ya je nemi wani wanda zai masa. To bari wani aiki ne na al'umma ba aiki ne na mutum ɗaya ba, saboda kawai kai ba a cika maka buƙatar ka ba sai ka cutar da ilahirin mutanen da suke amfana da wannan aikin naka. In malamin makaranta ne ba a yi masa promotion ba ya ƙi zuwa karantarwa, wa zai cutu? Su kansu waɗanda suka ɗauke ka aikin ba lallai 'ya'yan sa nan suke karatu ba, 'ya'yan talakawa ne, 'ya'yan al'umma ne suke karatu. Ka je ka yi zaman ka a gida ka ci gaba da karɓar albashin da kake ganin bai kai wanda, amma kuma baka zuwa kana koyarwa. Wannan ka cuci al'umma. Kai kana da awar an cuce ka, kai kuma ka cuci wasu dandazon jama'a da ba ta za ka iya kwatar kanka a gaban Allah. Saboda haka sai ka ce ni aikin nan bai mun ba, na bari. In so ita kuma gwamnati ɗauko wani wanda zai yarda shi ya yi a haka, amma ba ka ƙi zuwa ba, ka bar ƴaƴan mutane. In koyarwa kake, in wani ma'aikata ce ana zuwa a gurin ka kana ana karɓar wani abubuwa, ka rufe ka yi tafiyar ka, mutane duk su cutu, ka ce kuma wai baka yi laifi ba. Dole ka yi laifi. Ka'idar an karya maka ka'ida, to bar aikin, bar aikin, ko kuma ka haƙura ka yi, ka nemi Allah subhanahu wataala ya karɓo maka haƙƙin ka. Ya ce ku ba su haƙƙin su, ku nemi Allah ya karɓo muku naku. Saboda ka sai ka ba da haƙƙin da yake kanka, ka nemi Allah ya karɓo maka naka. Ce da wala taqum man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka, dan an ha'ince ka kai ma ka ha'inci mutane ba daidai ba ne. Kuma musamman in ka duba wataƙila kai yanzu kana maganar wani ƙarin albashi ne da in aka kwatanta shi da ranakun da ka bar aiki ya ninninka abin da kake nema, ya ninninka abin da kake nema. Saboda ka kai ha'incin da yafi wanda aka yi maka, tunda wataƙila inda za a kwatanta cutuwar da kai da kuma cutarwar da kai, cutar da kai tafi. Har cewa fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli, wannan misli ya za ka iya tabbatar da ita. Kana wuce kwatankwacin yadda aka yi maka, to ka shiga kai kuma ta'addanci, ka zama ɗan ta'adda kai kuma a nan. Saboda ka kai ne yanzu abin da kai ake bi ba kai kake bi ba, saboda kai ka wuce iya abin da aka yi maka. Ya za ka iya gejin, ya za ka iya auna gwargwadon cutuwar da kai da kuma cutarwar da kai, ya za ka iya auna ta ka ce da cutuwar da kai da wadda ka bari daidai ka daida baka wuce ba. Shi kansa faɗar fa man yatada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ɗin nan wani tsoratarwa ce, dan kai haƙuri ya fi maka akan ka ce za ka rama, dan kana iya wuce iyaka. Ce jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa sayyi'atun mithluha, an maka mummuna mummuna kwatankwacin wanda aka yi maka. To kaga auna wanda aka yi maka da wanda za ka yi ya zama kwatankwaci, wato wani ƙalubale ne. Da wannan ƙalubalen in ka dube shi sai ka ga cewa to ya zan iya gane cewa ni wanda aka yi, wanda zan yi daidai yake da wanda aka yi. Dan ya ce wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, sai Allah ce innahu la yuhibbu zalimin. Ma'ana in ka wuce to ka zama azzalimi, Allah kuma ya san azzalimi. Don haka ka ga maimakon kana kukan an zalunce ka, yanzu kai ne azzalimi.
Saboda haka irin wannan tunani ya kamata mu daina yin sa. Ya kamata kullum mu riƙa jin cewa mu aka cuta don mu nemi haƙƙinmu a gurin Allah, ya fi mu riƙa yin abin da kuma za mu zama mu ne macuta.
To sai wannan tambayar take cewa malam, a cikin satin nan wata motar ɗaukar kaya ne ta wuce ta gaban shagonsa ɗauke da buhunan harawar dabbobi. To sai buhu ɗaya ya faɗo, ba su sani ba, shi kuma yana cikin shago sai ya fito yake musu magana ba su ji ba suka tafi. Ya ce kuma gashi har yanzu ba su biyo sawun wannan buhun ba kusan kwana 3 kenan. Yanzu haka buhun harawar gyaɗar yana wajensa kuma darajarsa za ta iya kaiwa 2,500 a kasuwa. Shi ne ke tambayar malam ya zai yi da shi kenan.
2,500 ba kuɗi ne da har za a iya cewa ka zauna shekara ɗaya kana cikiya ba. Har ka riga ka ɗauka yana hannunka, to ka sayar, ka yi amfani da kuɗin ko ka yi sadaka da kuɗin. In ya so in masu abin sun zo suna nema sai ka dawo musu da kuɗinsu. In kuma za ka yi ta ajiyar sa ne har ka ga cewa ba su zo ba sannan ka yi amfani da wannan, ya rage naka, amma dai darajar kuɗin bai yi yawan da za a ce ka tafi kai ta cikiya ba akan wannan.
To wannan shi kuma yake cewa malam ya je banki ne ya cire kuɗi kusan naira 400,000 a cikin ɗauri ɗaya, sai ya samu ƙarin naira 500. Shin ya halatta ya ci ne ko kuwa ya mayar wa bankin?
Ya mayar wa banki, don me zai ci bayan ya san daga banki ne ya fito, ga kuma banki yana nan. Zai ce na ciri kuɗi amma ya wuce adadin da sun sa kuɗi a gurin. In su suka zo suka yi lissafi za su ga ya kasa. Wanda ya yi wannan aikin sa kuɗin ƙarshe a zo a ce shine bai sa kuɗin daidai ba, a zo a caje shi, a cire masa daga albashinsa, sai ka je ka kai musu.
Wani yake cewa malam akan matsalar ganin watan sallah ne, yace mutanen da ya kasance suna riko da sunna suna yin sallah ko ɗaukar azumi ranar da dukkanin musulman duniya suka ɗauka. To amma a ƙauyen da suke su tsirari ne ba su da yawa, gashi kuma an ce su ibadu ne na jama'a. Ya sallar idin su da kuma azumin su da suka saba ma 'yan garin su mafiya yawa zai kasance?
Aka ce jama'a ba ana nufin kowane ƙauye jama'a ne ba su yi nasu. Aka ce ku ɗauka tare da jama'a ku aje tare da jama'a, ba ana nufin tare da mutanen ƙauyen ku ba ku aje tare da mutanen ƙauyen ku. Ana nufin yanki gaba ɗaya, ana nufin waɗanda suke ƙarƙashin wato inuwa guda ɗaya. Kamar yanzu ka ce Najeriya ko arewacin Najeriya duka masarautun da na arewacin Najeriya duk suna ƙarƙashin daular mai alfarma sarkin musulmi ko sarautar mai alfarma sarkin musulmi shine babba, don haka ƙarƙashinsa suke. Ba za ka ce Kano daban ba, Jigawa daban, Katsina daban, Kaduna daban, kowanne daban. Da haka in Kaduna sai azumin su, yan Jigawa ballantana a ce ƙauye kaza, ƙauye kaza, ƙauye kaza, ba haka ake nufi ba. Saboda haka su waɗannan da suka ƙi a ƙauyen naku su ne 'yan tsirari ba ku ba. Ko a jihar ku, ku ne ku san ko ina ana yi. Kuna tare da 'yan jihar, in Kano kake kana tare da 'yan jihar Jigawa, kana tare da 'yan, so ku ne jama'a. Saboda kakka kalli 'yan ƙauyen ku su ne jama'a. A'a, ku kuɗin ne jama'a don ku kuke tare da duk ilahirin waɗannan jihohi da suke ƙarƙashin tuta guda ɗaya, suke azumi tare, suke ajiyewa tare. Saboda haka su wannan da suke ƙauyen ku suka ƙi su ne 'yan tsirari. Ka daina kiran kanka ɗan tsirari. Antumul jama'a.
To sai wanda yake cewa malam, menene hukuncin matar da aka ɗaura aurenta kafin ango ya shigo ɗakin ta Allah ya masa rasuwa?
Wajen me kenan? Tana nufin wajen iddata? Wajen iddata ba ta da sai dai takaba, akwai takaba a kanta. Za ta yi masa takaba ko ta ci gadonsa in an samu ɗaurin aure. Shi ɗaurin aure shine yake shine sanadiyar a ci gado tsakanin ma'aurata, ɗaurin auren. Daga yanzu aka ɗaura masa aure matarsa ce. Ana gama ɗaura aure aka gama siga sai aka ba labarin ɗaya cikin su ya rasu. Shikenan zai ci gadonsa. Aka ce matar ce ta rasu, mijin zai ci gadonta, duk da ba a ma watse watakila daga masallaci ba, ba a kai ta a gida ba, amma dai an riga auren ya riga ya zama ya tabbata. Saboda haka in har ma an kai ta ɗakin ta, kaga ta shiga ɗakinsa sai ya rasu bai tare da ita ba, tana nan matarsa ce, za ta yi masa idda ta wata abin takaba ta wata 4 da kwana 10. Lazina yatawaffawna wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Za ta yi takaba ta wata 4 da kwana 10, sannan kuma a raba gado da ita. Amma in saki ne ya sake ta kafin su tare, to shikenan saki ne ba'i ne, babu kome, kuma da zai mutu a lokacin babu magana ta shiga da shi ko ya ci gadonta, saboda na saki ne, ta ba ta da idda.
A kanta. Haka ba wani abu da zai shiga tsakaninsu kuma na auratayya, ya riga ya yanke gaba ɗaya.
To sai wani ke cewa malam, direban mota ne da ya samu haɗari sai fasinja suka mutu. Ya ce zai biya diyya da kafara ne alhalin ba gangancinsa ne ya janyo wannan haɗarin ba?
Eh, amma in dai shine direban kuma shi yake tuka motar, a hannunsa motar ta faɗi da su suka mutu, zai abin nan shine sanadiyya. In wani abu ne ya gitto musu, misali a ce shi yana tuƙi sai kawai wani ya zo ya gitto musu wanda ya jawo har hadarin ya faru, shi wancan shine mai laifi, ba shi wannan direban ba. Amma in shi kaɗai ne abin ya faru a hannunsa, to shi ne mas'ul. Ba za a zo a ce babu wani dalili ba, dole akwai dalili, ko dai tayarsa tana da matsala, ko birkinsa yana da matsala, ko dai wani abu wanda shi ne sanadiyar hatsarin.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, shin wane ne miskini kuma ya ake ciyar da miskini a kafara? Za a haɗa ciyarwar miskinan da yawa ne ko kuwa ɗaya bayan ɗaya za a riƙa ciyar da su?
Miskini shine mabuƙaci wanda yake neman a taimaka masa, baya da bai mallaki abin da zai ishe shi tsawon shekara ba. Wato in ka tara duka abin da yake samu, in ma'aikaci ne, in ka tara da abin da yake samu na albashi, to ba zai riƙe shi shekara ɗaya ba. To wannan shine miskini. Akwai saɓani tsakanin malamai da fakiri da miskini wanne ne yafi. A ce fakiri shine wanda bai mallaki abin da zai kai shi rabin shekara ba ma. Shi kuma miskini ya mallaki wanda ya kai shi rabin shekara amma ba zai kai shi shekara duka ba. Wato miskini ya fi ɗan dama dama akan, amma dai dukansu sunan su mabukata. In ka ce mabukaci, to shine miskini. Haka duk wanda bai mallaki abin da in ka ta haɗa masa shi gaba ɗaya ka bashi ba zai riƙe shi a shekara ba, to sunan shi miskini. Haka aka samu profesa ne a jami'a yana ɗaukan kuɗi, amma yana da iyali, in ka tara abin da ake bashi a shekara to ba zai riƙe iyalin ba, zai ishe shi ba. To shi ma miskini ne. Kakka ce an ce profesa ne shi ke da shi ba miskini ba. Abin da yake samu na shekara ba isassa, haka ake gangantawa, to miskini sunan shi. Haka shi miskini shine wanda yake da buƙata, ba wai lalle yana cikin wani hali wato mawuyaci ba, inda ya da buƙatar shi sunan shi miskini. Za ka ce ciyar da miskini, ka ciyar da shi, wato ka ciyar da ɗaiɗaiku ko ka tara su ka ciyar da su, duk ɗaya ne. Abin da dai ba za ka yi ba shine ka ɗau miskini ɗaya, an ce ka ciyar da miskinai 10, sai ka haɗa abin miskini 10 sai ka ba ɗaya. Wannan a'a, ba 10 aka ce ka ciyar, 10 za ka ciyar. Asharatu masakin, za ka ciyar da miskinai 10. To sai ka tara su ka ba su ko a rana ɗaya ko kwanaki daban-daban.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin wanda yake da ciwon da ba zai ba shi damar yin azumi ba, amma sai ya haɗu da jarrabawar yin azumin kafara, shin ya zai iya biya wannan kafara?
Wanda ba zai iya yin abu ba ya faɗi da kansa. Ƙa'idar fattaqullaha mastata'tum ta shiga kowane abu, kowace ibada. Ana ɗora maka abin da za ka iya yi ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ba abin da Allah ke ɗora wa wani rai sai abin da zai iya yi. Duk abin da ya fita daga wus'inka, ya fita daga istita'anka, to ya faɗi daga kanka. Saboda haka idan azumin kafara ne a kansa kuma ba ya da badal, azumi ne na kafara laisa ila badal, ba ce in ba za ka iya yi ba ka yi kaza. Kamar misali wanda yake kisan kuskure, wanda ya kisan kuskure aka ce ya yanta baiwa, idan babu to ya yi azumi, haka aka ce ya yanta baiwa. Idan ba zai iya ba fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, ya yi azumi biyu a jere, na wata biyu a jere. To sai zanto ba shi da kuɗin da ina ma zai ga baiwar ya saya, babu, za ka azumin da zai yi. To sai zanto kuma yana da cutar da baya iya azumi, ko na Ramadan ma sai dai ciyarwa yake, baya iya azumi, shikenan ya faɗi da kansa, ba a zuwa a ƙaƙaro masa kuma wani abu a ce to tunda ba za ka iya ka ciyar. A da Allah ya ga dama zai iya cewa ka ciyar, dan akwai inda ya ce a ciyar din. To bai ce a ciyar ba, to shikenan azumin ba za ka iya ba, shikenan ya faɗi da kanka.
To ne ke malam, menene hukuncin buga wasan lido da ake yi a wayoyi na zamani? Shin haramun ce gaba ɗaya ko kuwa makaruhi?
Sannan yake cewa shin tana da bambanci da sauran wasanni da ake a cikin wayoyin hannu?
To ban san ta ba, ban san ya ake yin ta ba, bari in iya sanin abin nan. Amma dai duk abin da za ka yi na wasannin da zai shagaltar da kai daga ambatan Allah, ya shagaltar da kai daga sallah, ya shagaltar da kai daga abin da zai amfane ka a rayuwa, to barin shi ne fi alkhairi. Allah ya tashi sifanta illar giya da caca, ce amalun min amali shaitani fajtanibuhu, ce innama al-khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ce innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fi al-khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. To wannan ita ce gabar mahallu shahid, wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Cikin irin illolin da giya da caca suke da ita, har aka ce an haramta, an hana su mutane shan giya ko caca, ce za su hana ku zikiri, za su suddakum an zikrillah, za su hana ku ambatan Allah, wa anis salah, za su hana ku sallah akan lokaci. Saboda duk wani a wasa ko wani abu wanda yake na duniya da zai hana ka sallah akan lokacinta, da zai shagaltar da kai, ba karatun Qur'ani, ba ambatan Allah ba, to wannan barinsa shine alkhairi. Amma in wasa ya zama na halal ne kuma baya da tasiri wajen ya hana ka waɗannan abubuwa, to ya shiga cikin wasanni na mubah wanda babu laifi a cikin su, matuƙar dai ba an shigar da caca ko wani abu kuma wanda shi ma zai zama ya haramta saboda wannan, ko kuma ya zanto akwai wata abu da zai iya haifarwa na gaba da ƙiyayya a tsakanin musulmi da musulmi ɗan uwansa, saboda suna yi bugawa, wanda ya ci wanda bai ci ba, a shiga jin haushin juna, a shiga faɗa da juna, a shiga faɗin maganganu. To dai zai haifar da wannan, to duk waɗannan dalilai ne da su ce abin haramun ne yinsa. Amma in kawai abu ne na nishaɗi, ba zai hana ka ambatan Allah ba, ba zai hana ka sallah ba, wannan ba za a ce haramun ba.
To sai ne yake cewa malam, menene hukuncin wanda aka tambaye shi zai iya barin addinin musulunci sai ya ce it depends, wato ya danganta? Sannan me matsayin addinin wannan mutumin?
To me yake nufi da it depends? Shi zai bayanin me yake nufi. Yana nufin ya danganta, ma'ana in aka zarin takobi ko aka dora min bindiga a wuya aka ce sai na kafirta, zan iya in kafirta saboda gudun ka a kashe ni a raba ni da rayuwa ta. Eh, zauna ba komai. Allah subhanahu wataala ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda dama aka matsa masa amma zuciyarsa na cike da imani. In it depends yana nufin a irin wannan yanayi zan iya cewa na abin nan, ko a wani yanayi na alharbu khuda, an shiga wani rikici ko yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, in shiga cikinsu in ɓoye musulunci na, in nuna ni ma su ne, wannan nake nufi. Wannan duk babu komai. Muhammadu bin Maslama lokacin da sallallahu alaihi wasallam ya tura su za su je su ɗau hukunci akan Ka'ab ibn al-Ashraf yayin da yake ta cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ta yada ƙarere akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab ibn Maslama ibn Muhammad ibn Maslama ya ce ya Rasulullah, a yi min afuwa, zan faɗi wasu maganganu akan ka wanda ba daidai ba. Annabi ya ce da shi ba komai. Lokacin da suka je suna tattauna da Ka'ab al-Ashraf cewa ya mutumin naku, ya ce to wallahi gashi nan da yau ce mana kaza, yau ce mu ba da kaza, yau ce kaga magana ce yake faɗa mana daɗi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in a haka cikin zaman lafiya ya faɗi wannan magana kafiri kafiri ne. Amma a yanzu nan wani hila ce, dabara ce don ya nuna masa cewa shi fa ba tare da Annabi yake hazzuci ba, dan yana ɗan dangantaka da shi. To ya ga Annabi cewa zai ɗan yi wasu abu a ganin ce ba matsala. To in it defense ɗinsa yana nufin irin wannan, amma in yana nufin cewa in na ga kuɗi misali, in aka bani kuɗi zan iya barin musulunci, to kaga wannan tsakanin shi da Allah, ya nuna cewa zuciyarsa musuluncin ba dan Allah yake ba, ko kuma a'a akwai rauni. A wannan dai defense ba za ka kafarta shi ba saboda wannan kai tsaye ka cika kafarta, a'a ya danganta da shi a zuciyarsa me yake nufi da wannan.
Wani yake cewa malam, menene matsayin ci ko sha a lokacin da mutum yake tuƙin mota ko wani abin hawa na daban kamar mashin? Ya ce wani lokacin ma saboda yanayin riƙe sitiyari za ka samu mutane suna cin da hannun hagu ko kuma sha da abin sha ɗin da abin hawa da hannun.
To amma wannan uzuri ne cewa in mutum yana tuƙi ya ci da hagu ko ya sha da hagu?
Ai tuƙin nan ba zama masa ya larura ba, ai yana iya fakin ya ce ya sha, inda fitsari yake ji ai ba zai fitsari akan kujera ba ya ce saboda yana tuƙi. Ba fakin yake zai nemi gun fitsari yayi. To rabe ne shi ruwan ta ce ka sha da dama, ka ga ba ka sha da dama ba in kana tuƙi, kai fakin ka sha ruwan ka ci gaba da. Ko an haramta yin fakin ne? Ai ba haramta ba. In ma gurin an ce ba a fakin, sai kai haƙuri ka je inda ake fakin. Ba wai ka san haƙuri ba ka je inda ake fakin, ka ci ka tsaya ka ci ka ko ka sha. Amma ka ce saboda kana tuƙi bari ka sha da hagu ko ka abin nan, wannan ba uzuri ba ne. Shi shakkar ku ci da hannunku na dama ko ku sha da hannu, fa inna shaytan ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi. Kwaikwayon shaidan ne shi, aikin shaidan kuma muni ne da shi. Shi yasa da Allah ya tashi haramta giya ce min amali shaitan, yana daga cikin aikin shaidan, fajtanibuhu, ku nisance shi. Haka dole abu yana cikin aikin shaidan, to kamata ya ka nisance shi. Na'am.
To sai ne ke cewa malam, shin uwar gida tana da wani fifiko ne a cikin mata fiye da sauran a wurin mijinsu ta yadda za a bata damar zaɓi a koda yaushe?
Wannan ya danganta da mu'amala ta aure, cewa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amalance su ta hanyar da take mai kyau wadda aka saba da ita a al'adance. Saboda shi wanda ya zo daga farko zai riƙa ganin cewa ya kasance tare da kai, watakila ma tun lokacin baka da wani abu, ba a san ka ba, in wani suna kai baka mallaki ko in kuɗi kai, in wani abu kake sake takama da shi a lokacin baka da shi, ya karɓe ka haka ya zauna da kai, da wanda shi kuma ya shigo daga baya ga cewa wanda yake na farko shine yake jin abin nan, yana jin wannan. Sai na fu'adaka haythu shi'ta min al-hawa mal hubbu illa lil habib al-awwali kam manzilin fil ardi ya'lafuhu al-fata wa aninuhu abadan li awwali manzili. Wanda take gaya wa mijinta da yayi amarya, yake cewa naqil fu'adaka haythu shi'ta min al-hawa, kai zuciyarka duk inda kake so ta soyayya ka je ka kai ta can ku yi wata soyayya daban. Mal hubbu illa lil habib al-awwali, soyayyar nan ta farko ita ce soyayya. Yanzu dai je ka kaso kowa kake so, amma dai soyayya farko ita ce soyayya. Ya ce cewa kan manzilin fil ardi alafu fata, mutum zai iya zuwa ya samu gida ya saba da gidan ya ji daɗin gidan, wa haninuhu abadan li awwali manzili, amma kullum zuciyarsa tana can gidansa na farko. Kawai ka zai zo birni ya katon gida ya abin nan, amma duk wani lokaci ce zai je ƙauye, zai je gidan mamansa, zai je kaza, zai je kaza. Saboda akwai wannan abin da yake tare da zuciya. Abin da dai kawai ake buƙata shine mutum ya adalci a cikin tafiyar da matansa, kai ya yi abin da zai cutar da wata. Amma waɗannan ƙananan abubuwan musulunci baya sanya wata doka guda ɗaya ce in ka tashi yin shawara sai ka tara matanka da ka yi shawara da su. Wataƙila cikin matan kowace ta fi tunani, ta fi hankali, ta fi nutsuwa, ta fi shekaru, hangen nesanta ya fi na sauran. Ko wasu ƙananan shekaru ne, akwai wasu wanda suke ga girman amma ba tunani, wasu kuma ƙanana ne kuma suna da ilimi. In an tashi shawara ka shawarci wannan, ka wannan ta fi baka shawara. Sau haka kowane abubuwa kan zo da wasu dalilai daga cikin dalilan da za su sa mutum ya ji ya karkata. Abin nan ba a so, wala tamilu kullal maili, gaba ɗaya ya ɗauki tunaninsa ya koma buɗe ya manta ɗayan, fata zarwa kal mu'allaka, wata kamar wata raga a ɗaki, ba ta da wani amfani. To wannan shine aka hana kullal maili. Amma mail ba'dal mail wannan dole a same shi, ba zai zama ɗaya ba. Kusan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rashin lafiyarsa ta ƙarshe, da yana ta yawo gurin zuwa gurin matansa duk tunda yana kewayawa ne. Haka ƙarshe suka fahimci ya fi son a bar shi wajen Nana Aisha, duk cewa sun girme ta, amma kuma ya zuciyarsa tana tunanin Aisha a cikin matansa, saboda ilimin da take da shi sauran ba su da shi, hangen nesan ta duk da ƙarancin shekarunta, sanda ya bar duniya shekarar ta bata 18 ba, amma kuma ta tara ilimin da sauran ba su tara ba. Saboda akan samu irin waɗannan abubuwa sukan hukunta alaƙar mutum da matarsa ko da matansa. Haka musulunci bai kawo wata doka guda ɗaya yanki cewa dole kaza ka jera shi akan kaza, wannan ya zama 1, wannan 2, wannan 3. A'a, ya danganta da abubuwa. Abin da dai kawai aka hana shi ne kakkai abin da zaka cutar da wani.
To wannan yake cewa malam, menene hukuncin karatun Alkur'ani a lokacin saukar ruwan sama?
Daidai yake da karatun Qur'ani lokacin da ba a ruwan sama, daidai yake da karatun Qur'ani a kowane lokaci. Ba wata falala ta musamman da aka ce in ana ruwan sama karatun Qur'ani ya fi lada akan in ba a ruwan sama, ko karatun Alƙur'ani da daddare ya fi lada akan karatun Qur'ani da rana, ko karatun Alƙur'ani a cikin inuwa ya fi a cikin rana. Wanda duk babu. Karatun Qur'ani karatun Qur'ani ne. Duk wani harafi mutum yana da lada na za a linka masa shi gida 10. Haka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba bambanci da ana ruwa ko ba ruwa.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, shin ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke so a bashi littafin sa a hannun dama ranar alkiyama ya yawaita yin istighfari?
Allah, ban san wannan hadisin ba.
Wannan shi kuma yake cewa menene halaccin wasan tseren doki a musulunci?
Ya halatta, yana daga cikin wasanni da ake so ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya haɗa tseren doki a lokacin da yake Madina, daga Saniyatul Wada zuwa Masjid Bani Zuraik. Ya shirya akwai dawakan da aka suke masu ɗan fararen ciki wanda aka bar su suka zauna ba, wato ba su ci ba har wani lokaci cikin su ya matse, sun fi gudu akan wanda ba su samu wannan abin ɗin ba. Annabi ya haɗa tsira tsakanin su. Saboda musabaka tsakanin dawakai na daga cikin ma wanda suka fi kowanne asali. Duk wata musabaka ma sai dai a yi kiyasinta akan waɗannan musabaka ta tseren dawakai da musabaka ta harbi da kibau. Saboda a lokacin kan dawakan ake yaƙi, da yaƙe-yaƙe a kansu ake yi. Saboda suna daga cikin abin da Allah ya cewa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, a cikin ribatil khayl. Saboda haka annabi yayi wannan, haka ba laifi. Abin da dai kawai ba a so shine a yi shi da sigar caca, a kawo shi da sigar caca, wato ka sa in sa, idan kai ka ci ka ɗauke, in ni na ci in ɗauke naka, wannan shine. Amma ya halatta wani na uku ya saka, shi ne suke ce almuhallil. Ya halatta wanda uku ya zo ya sa dawakai ci, to wanda ya ci cikin ku ba tare da su sun sa nasu ba, ko kuma wani daga cikin su, ba sauran ba za su sa ba, shi wani daga cikin su ya sa, ya ce zo mu tseren doki ga wanda na aje. Kaga a nan in shi ya ci daman kuɗinsa ne, in kuma wancan ne ya ci daman shi ya ga dama ya kawo ya bashi, amma ba wani abu ne na caca. Wannan duk ya halatta.
To sai wannan mai tambayar yake cewa malam, shi yana karatu ne a ƙasar Indiya, ya ce kuma sun kasance suna yin sallah tare da su, amma ce sai dai duk lokacin da suka samu kuskure a cikin sallah na ragi ko ƙari, to sai sun sake wannan sallar gaba ɗaya tun daga farko a maimakon yin ƙabli ko ba'adi. Shi yake tambayar malam, shi me ya kamata mutum ya yi a wannan halin?
To wannan ya kamata ya bincika ji wata aƙida ce da su. Aƙida in ko a Hanaf ne akwai sujudu sahwi, ba a cewa dan kayi sahawu a sallah sai ka sake sallah duka. Ko mazhabar Hanafiya wanda ita ce ta yaɗu a can gurin su, akwai sujudu sahwi. To amma waɗannan ba su yarda da sujudu sahwi ba, ta yiwu wasu masu wata aƙida ce irin ko qur'aniyuna ko wani abu wanda gaba ɗaya ma hadisan manzo Allah ba su yarda da su ba. To kaga irin wannan daina sallah a bayan su shi yafi, gara ku yi sallar ku daban ku haƙura da sallah a bayan su. Amma wanda za ga yana sake sallah irin wannan, to akwai wani dalili. In ka bincika wataƙila ka same su ƴan qur'aniyun ne, dan akwai irin su da ba su yadda akwai hadisan manzo Allah ba, ka ba sa aiki da su. Hadisan manzo Allah su suka zo da maganar sahabu, ba a yi alƙur'ani da ta yi maganar in ka yi sahabu ga abin da zaka ce. Ya allazina fi salatihim sahun, ba yana nufin wannan sahun da ake magana ba, ana magana su rabkana su bar sallar gaba ɗaya ba sa yin ta ko ba sa yin ta akan lokaci. Amma sahawu na sujada ba'adi da qabli wannan ya zo a sunna ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisan manzo Allah ka same shi. Akwai wanda ba su yarda da hadisan ba kwata-kwata, don haka in suka yi sahawun sai su sake sallah. To kaga wannan suna da wata aƙida mummuna da sallah ma a bayan su take da matsala, dan za su iya barin wasu abubuwa na sunnonin sallah dan a gurin su babu su a abin nan su. Gara ku yi sallah ku ku kaɗai a inda kuke.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, ya halatta mutum ya yi karatun sallah da ƙira'ar Warshi a raka'ar farko da kuma ƙira'ar Hafs a raka'a ta biyu?
Babu matsala. Abin da dai ba a so shine a lokaci guda ya riƙa haɗa su. Ya riƙa haɗa, yana karatun Hafs ya haɗa Warshi ya haɗa Qalun ya haɗa waye waye waye. Wanda zai kawo wa mutane ruɗu su kasa ganewa. Shi yasa in yayi dan ya raka ɗaya yayi Warshi yayi ɗaya Hafs, babu wani abu.
To ne shi kuma yake cewa malam, menene ingancin hadisin da ya kawo sunayen Allah 99 a dunkule?
Bai inganta ba da bayanin sunayen abin ɗin. Wannan sun ce abin nan mudraj ne, wato shigar da shi aka yi cikin hadisin amma baya daga cikin hadisin. Ko shi Tirmizi da ya ruwaito shi ya raunana shi da wannan ƙarin ambatan sunayen Allah ɗin guda 99. Lalle sunayen Allah 99 akwai waɗanda suke in ka kiyaye su kai abin nan, annabi ce za ka shiga aljanna. Amma ba su ne duka waɗannan da aka zano ba, waɗanda ma suka taƙaita a nan iya wannan hadisin suka zo, ba su zo ba a cikin sauran hadisai ingantattu. To malamai suna cewa bai halatta a jingina su a matsayin sunayen Allah.
Sannan yake cewa malam, shin ya inganta cewa Sayyidina Bilal bakar fata ne?
Mutumin Habasha ne. Mutumin Habasha, Habasha a wancan lokaci shine Eritrea a yanzu da muke ce Eritrea, na babban birnin su ƙasar garin Asmara. To mutumin nan ne, Habasha, Ethiopia duk kusan dai mutane ne masu irin kamanni ɗaya, jinsi ɗaya, launi ɗaya. Za ka gan su mutanen Habasha, za ka gan su farare ne amma ba irin farin Larabawa ba ko irin farin Turawa. Amma ba wai baƙaƙe ne wulik irin mu ba. Ba in ce baƙar fata ba ana nufin baƙi tattarna irin baƙaƙen mu na nan Afirka ta Yamma ba.
Malam ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahama@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahama da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shehu malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli Ma'oyan, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.